Kaga mutum 100 an yi layi da su, da wasu mutane da bindiga, 'yan Boko Haram ko 'yan ta'adda, wai suna cewa wai ka zo zo, su kira suna, wai ka taho tiryan tiryan, kwanta, wai ka kwanta a gindin rami, a sa wuka a yanka ka. Yanzu wannan ba gara da ko tinkiya an wa wannan, ai gara in na fita da gudu ka harbe ni, gara in yi kan mu yi kanku da gudu, wanda aka kashe an kashe, wanda aka kama an kama, a yi ta ta ƙare. Amma mu tumakai ne, mutum 50 sai su tada gari. Yanzu mutum 50 suka zo da bindigogi da babura sai su tashi tada garin Mai Aduwa. Mutum 50 da bindigogi, ba za a ce a fito ba a ga nawa za su kashe. To biyar, mutum biyar su tada kasuwar Mai Aduwa. Wannan wata irin mata ne ya ke nema? Har tashin nawa ne, mutum nawa za su kashe a kama su? Musulmai wallahi jarumai ne. Shi yasa duk turawan yamma da arna maƙiya musulunci suka san cewa mu ne, mu mata ne. Lokacin da aka yi Baitul Muqaddis, aka zo aka yanta ta, aka ƙwace ta, da suka zo Salib, Kiristoci suka zo suka ci nasara, suka ƙwace ta. Salahuddin al-Ayyubi kabarinsa suka je, wanda ya ƙwace, suka daki kabarinsa, suka ce: "Qum ya Salah, mata Muhammad wa khalla banat." Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu amma ya bar mata, ba za su iya yin komai ba. Ba mu iya, matsorata ne mu. Kai, ba bindiga ba komai ma fa, mu iya tsayawa da right ɗinmu da haƙƙinmu, mu tsaya ba faɗa ba zagi ba komai, mu tabbatar rayuwarmu da ta 'ya'yanmu ta yi kyau. Ban mu iyawa, mu iyawa. Ku duba kullum abin da nake tunani, abin da ya faru yanzu a Suriya, mutanen da tun 2011 suke yaƙi, an kashe musu fauƙal miliyon, sama da mutum miliyan 1. A kurkukun Saidanaya an kashe sama da mutum 100,000 da wani abu ake tunani an kashe, an azabtar, an korar, an ƙona gida, an yi komai. Amma mutanen nan suna nan suna yaƙi, yaƙi ma suke don su tabbatar, kuma sadda suka samu nasara duk kisan da aka yi. To mu ba yaƙi za mu yi ba fa, ba bindiga za mu ɗauka ba, ba makami ba, mu kashe kowa. Domin mu ƙasar mu a lafiya, zaman lafiya kawai, mu ce abin da ake yi ya kamata a yi daidai. Ni ba zan zama ɗan kanzagin azzalumai ba in goya musu baya. A tsaya a yi abin da ya kamata, shi kaɗai ake so a yi. Ba za mu iya ba, kuma ba mu iya ba ɗin. Mu dai ɗin nan, mu a cikin mu dai ɗin nan, haka haka za a zo a ba mutum 20,000 ya yi ta zagin al'umma. Mu iyawa. Da haka shi yasa muka rasa komai namu, muƙayyama ɗin mu, duk wani abu na mutum ya zama, mu samu zarata wanda suke da tsoron Allah suka tsaya, Allah ka samu. To kuma wannan ba shine musulunci ba.
Shahidi. Kar ka yadda wani ya zo ya ƙwace dukiyanka a kawai sidda. In kana da yadda za ka motsa, ka motsa. A san cewa sai da aka fafata kafin aka wa aka kashe ka, ba wai a zuwa ma kisan kaza ba. A kwantar da ka, ya ce kwanta ka kwanta, miƙe ka miƙe. Wani da ƙato ko ya zo ya sa ma wuƙa ya yanka ka. A shi mumuni ba a san shi da wannan tsarin ba. Buga in buga ake yi. Allah ya baka nasara a kansu, alhamdulillah, dama haka ake so. In sun kashe ka to kayi wa kayi shahada. Abinda mutuwa ƙwaya ɗaya ce, to tunda mutuwa ƙwaya ɗaya ce, me kake jira? Ba gwamma a ce ka taɓa ka ba ko mutum biyu ka kashe suka kashe ka. Yanzu ba ga wancan sahabin ba, Abu Dujana, mutane nawa ya kashe suka kashe shi? Mutane bakwai ya kashe sannan suka kashe shi. Annabi ya ce Julaibib sunan shi. Julaibibu minni, sai ce wa ana min. Julaibibu nawa ne, nima nashi ne, daga gare ni yake nima. Wato duka dai wata sima ce ta soyayya. Amma bai bari sun ya kwanta sun yanka shi ba. Fada yayi haka. Asim, ku kalla Asim, ke kadiyar Asim. Asim da kafirai suka ce sai sun yanki kansa, sai sun cire kansa, sun sha alwashin sai sun cire kansa. Ya ce wala shi ba zai taɓa yadda ya miƙa kansa ga kafiri ya kashe shi ba. Ya ce wala ƙarya ne, sai dai a yi buga in buga. Amma da yake ya sa a ransa yana so sai ya mutu da izza, wala ko da suka kashe shi ba su iya yankan kan nashi ba. Allah ya bata kariya. Allah ya turo ƙudan zuma suka mamaye gawan, suka hana a taɓa gawan shi. Saboda kawai malam kariya daga Allah. Rantsuwa ya ce na rantse da Allah babu wani ɗan iskan kafiri da ya isa ya taɓa kaina. Sai da aka yi buga in buga, suka yi ba ta kashi, da ƙarshe suka kashe shi.
Yana faɗuwa sun zo za su zo su yanki kanshi, sai ga kudan zuma, jundun min junudillahi. Suka ce to a bari sai dare yayi, ai ka sai ita zuma ba a shanta sai da wa? Sai da wuta. Dare na yi kuwa sai Allah ya hada hadari, sai ruwa ya sako. Ruwa na sakkowa sai ta yi gaba da gawan, shikenan. So aka shi mumu ne ba a san shi da zama lusarin da ya za a waye gari mutum ya zo a gabansa a yi zina da matansa ba, a gabansa a yi zina da yarsa, ko kuma yana kallo. To duniya me za ka zauna kai a cikinta? Mutuwan nan ne fa sai an yi ta. Kuma duk yadda za ka yi gwagwarmayan kwanan ka bai kare ba, wanda ya saiwa ya kashe ka. Kai dai Allah kar ya jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Shine kawai addu'a. Eh, Allah kakka jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Amma ko shakka babu, yadda kake jin labari yadda wasu ke rayuwa, abubuwan da ake musu a haba. Ai mun tsoron wato san duniyar naka yayi yawa. Yayi yawa. Ga shahada ruwa ruwa. Manzala ya ce wanda aka kashe shi saboda dukiyarsa ko ransa yayi shahada. An bayanta? Amma misali idan wani ya zo da katon bindiga AK-47, kai kuma dama wuka ne a hannunka ko baka da kuma. Ya ce ba ni dukiyanka, sai ka ba shi, shikenan. Saboda yanzu ya zo da makamin da ya fi naka ko? Amma ƙato ne ƙato kai ƙato. Eh, wuka ce a hannunsa, to yaya? Amma ya zo zai zina ba tanka kaka yadda. Haka aka yi da wani. Ya suka ce dukiya ya ɗauka ya ba su. Kaza ya ɗauka ya ba su, kaza ya suka zo za su taɓa matan shi, ya ce nan kuma ɗaya. Ya ce wallahi sai da a tafi lahira. Ko dai ni ko ku. Yau, amma dai a dai ina raye ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba. Haka aka tafafa ta suka kashe shi. Bai yi shahada ba. Da ya ga kaskancin ba gwamnati ya tafi lahira ba. Ya tafi a matsayin shahidi. Kun bayanci abin da kyau? To shi yasa ya ce wanda aka kashe shi wajen kare ransa da dukiyansa da ahalinsa, annabi ya ce wannan shahidi ne. Kaɗa'an wannan shahidi ne. Wal mayyitu allazi yusabu bi hadithin mufaji'i. Mutumin da ya mutu wanda wani abu ya faru da shi mufaji, wato kaman kaɗewar mota kenan, ko kalharki, ko kuma kaman gobara ta kama sai mutu cikin gobaran, wuta ta kama shi ta cinye shi, ko wai hadari mota ta kama da wuta yana ji yana gari ya mutu cikin wannan gobara. Wal gariq, da kuma wanda yake gariq, wanda ya nitse a cikin ruwa, ko yana zuwa ya fara iyo ko kuma ya fada ruwan bai sani ba sai ruwa ya haɗiye shi. Shahidun inda Allah, wannan shahidi ne a wajen Allah. Wannan mutuwan da ya ruwa ko da ya mutu a cikin gobara, to yayi shahada. Saboda wannan babban jarabawa ce, mutum ya mutu a cikin wuta, ai kaga akwai jarabawa. Ko mutum ya mutu a cikin ruwa, wata mutuwa ce da take da alaka da wahala sosai, don kafin mutum ya mutu ya sha wuya. To shi yasa aka ce wanda ya samu kansa a nan shi ma yayi wa. Sai dai malamai sun yi saɓani ga wanda ya faɗo daga bene, tunda an ce wanda gini ya danne shi yayi wa, yayi shahada. To wanda ya faɗo daga bene fa, ko wanda mota ya kaɗe shi, to shine wasu ke cewa baya ciki. Akwai wanda suka ce baya ciki, wasu kuma suka ce a'a, yana kama da wayannan din, yana ciki. Amma dai annabi ai bai faɗa ba, amma dai su sun yi kiyasi ne da wa, da yadda shi irin wannan kalan mutuwan yake da irin wancan wanda mota ta kaɗe shi ta haye kan shi, ai kaga mutuwa ce mai tsanani. So shi ma wannan sai su kwata, sai suka hada shi, kwatanta shi da wannan, da wanda ya faɗo daga saman bene, sai suke kwatanta shi da wanda gini ya danne shi. Ya ce to shi ma yana jerin shahidai. To amma fa ba matsayinsu ɗaya da wancan wanda ya mutu a wajen faifayen daga ba. Ko kun bayanci bambancin? Shi zai fada sai ce ya'ani lahu ajru shahid, yana da ladan shahada ne, amma walaysa huwa mislu shahidil ma'araka, amma ba kaman wanda ya mutu a fagen daga ba ne. Fil ahkami, a wajen hukunce hukunce, bal yughassal wa yukaffan, za a mishi, za a wanke shi kamar yadda ake wanke kowa, za a mai kafani kamar yadda ake kowa likafani, wa yusalla alayhi, kuma za a mai sallar jana'iza. Sabanin shi kuma amma shahidul ma'araka, shi wanda ya shahada a wajen fagen daga, Fa innahu la yugassal, shi ba za a mai wankan gawa ba. Wala yukaffan, kuma ba za a mai likafani ba. Bi ghairi thiyabihi, ba za a canza mai wannan rigan da ya mutu a cikin ta ba. Allati qutila fiha, wanda aka kashe shi. Wala yusalla alai, shi kuma ba a mai sallar jana'iza. Wa yudfanu bi dima'ihi, haka ake binne shi da jininsa. To kaji bambancin. Shi wanda ya shahada a fagen daga ba za a wanke shi ba, ba za a yi mai sallah ba, ba za a mai likafani ba, da jinin shi za a kai shi, za a saka shi. Me yasa? Manzo Allah ya ce saboda wannan jinin za ta zama tana ƙanshin almiski a ranar kiyama. To daraja da Allah ya masa. Dama abin da yasa amma ake amma sallah a je a wannan duk ana yi ne saboda ya ka samu rahamar Allah. To shi wannan ana da tabbacin ya samu tunda ya mutu a fagen wa, shi hukuncin sa kenan. Haka duk wanda ya mutu a fagen daga aka kashi, annabi sai ce a ji kaman wancan sahabin ne ai, me sunan shi ne? Hanzala. Hanzala, an san Hanzala? Wani sahabi ne Hanzala, shine wanda mala'iku suka masa wanka. Ya fita, ya an daura masa aure yau, washe gari aka yi shelan jihadi. Ya shiga da amaryarsa, yana dukuli da amaryarsa, yana cikin mu'amala da matarsa, mu'amala ta aure, sai ya ji shelar jihadi. In gaya maka, ya fita ma ko wankan janaba bai ba, ya fita kawai. Gaya maka, wallahi da ya tafi ya je aka fafata, sai aka kashe shi. Da aka kashe shi, da aka zo ɗaukar gawarsa, sai aka gawarsa jike da ruwa sharkaf. Shine ake cewa gasilul mala'ika, mala'iku suka mai wanka, gasilul mala'ika. So daraja da ya samu a wajen Allah dalilin sadaukar da duniyarsa domin ya samu lahira. Kai za ku a cikin wanda zai zo ya saba aure ya tafi jihadi, in ba ƙarfin imani da kake da shi ba, ce kai yaushe muka fara cin duniya? Da kai duniyar ta dama su bata dame su ba. A su ina, su sun fahimci waye, sun fahimci lahira, sun kuma fahimci me duniya. Kai da baka gama fahimtar duniyan ba ne, baka fahimci lahira ba ne, yasa kake ganin duniya wata kayan gabas ne, kake ta so sai ka tara ta, kake ta so sai ka dawwama a cikin ta. To shi yasa ya ce to wannan shine za a binne shi wa da jininsa. Allah ta'ala ya samu wani lafiya.
Shirrace-shirrace. Matsawar ba a tashi an yaƙi wannan al'amari ba, muna cikin haɗari ba kaɗan ba. Muna cikin haɗari ba kaɗan ba. Kwanan nan wani babban hafsan soja wanda ya ritaya ya janyo hankali akan ya kamata mu farga da wannan tashin hankali da ake da ɗaukan makami da aka. Hanya ce da ake rusa ƙasashe, haka aka rusa Somalia, haka aka rusa Libya. Daga zarar rundunar sojoji ta gaza, yanzu kamar yadda ake ma rundunar sojojin Najeriya, a ko'ina an ja su da yaƙi, gabas da yamma, kudu da arewa na ƙasar nan. Idan suka gaza, ƙarfinsu ya ƙare, aka ci nasara a kansu, to shi kenan fa al'umma ta riga ta ruguje. Babu zancen shugaban ƙasa, ba zancen gwamna, ba zancen sanata, ba zancen ciyama. Waɗannan waɗanda kake gani irin waɗannan 'yan ta'addan da suke riƙe da makamai, haka za su rinƙa yawo su zamanto su ne jagorori, su ne shugabanni. Kasuwanni dole su rufe, kamfanuka dole su tashi, ƙasa dole ta tarwatse. Haka aka yi a Somalia shekara nawa, shekara wajen nawa Somalia ta kasance a haka. Haka suka yi a Libya. To haka suke so su yi a waɗannan ƙasashe namu na Afirka, musamman ƙasa irin wannan tamu ta Najeriya. To kuma duk irin waɗannan hanyoyi da yanda masu mulki sun ƙi mai da hankali akan mulki, abin da yake gabansu kawai shine yanda za su ci gaba da ɗare kujera. Sun manta da kan cewa za a wayi gari kujerar babu ita, babu dalilinta. Idan ba su tsaya sun riƙe amanan mulkin na kan cewa sun hau kujerar, kujerar tana da haƙƙi. Kamar yadda Sayyidina Hassan ya ce ma Sayyidina Ali, walli harraha man tawalla qarra, wanda ya ɗinɗini sanyin ka sanya shi ya ɗauki zafin, Kujerar tana da zafinta, tana da sanyinta. To yanzu su sanyin kawai suke gani. Su je su ta ganin alert, su ta ganin alert na fitar hankali. Amma abin da yake na wajibin mulkin, abin da zai tsare al'umma baya gabansu. Baya gabansu, ba shine a gabansu ba. Tunaninsu ga baki ɗaya yanda 2027 za ta zo su ci gaba da mulki. Ba sa tunanin abin da zai tsare wannan al'umma daga abin da zai faru ma daga nan zuwa 2027. To irin wannan gwamna, Allah Maɗaukakin sarki, Allah ka kare shi. Allah kuma ka ƙara masa ɗaukaka, ka ƙara masa jagora, Allah ka saka masa da alkhairi.